Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kin yi shiru ba kya cewa komai game da wannan al'amari. Shiru ne na ce, "Baba, ni wannan al'amarin gaba ɗaya san bai kwanta min ba ne a rai. Shi yasa kuka ji na yi shiru na kasa cewa komai." Tambaya hannuwana ta riƙe guda biyu tare da faɗin, "Sumayya, ki yi wa kanki kyakkyawan fata game da abin alkhairin da ya same ki." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tafi ƙwarya kashi na 44. Tambaya ta ce, "Haba Sumayya, ki yi wa kanki kyakkyawar addu'a mana, ki roƙi Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a rayuwarki. Mu dai mun amince da wannan sauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki a matsayinmu na iyayenki. Muna yi miki fatan alkhairi kuma muna umartar ki da ki karɓi al'amarin da zuciya ɗaya. Insha Allahu Allah zai sanya albarka a ciki." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "To Allah ya sa albarka a cikin al'amarin." Gaba ɗayansu suka amsa da amin ya Allah. Washe gari da safe suku-suku na tashi ina ta tunanin yadda al'amarin zai kasance a gaba. Iyayena sun karɓi al'amarin hannu biyu sai murna suke yi da farin ciki. Wannan dalilin ne sa gwiwata ta yi sanyi na zubawa sarautar Allah idanu. Ina ta tunanin yadda al'amuran za su kasance. Sallama muka ji a waje, da sauri babana ya sanya takalminsa ya fita. Minti 5 ya dawo yana murmushi ya ce, "Tambaya, al'amarin nan fa da gaske ne. Don yanzu magajin sarki ya aiko na je na same shi a gurinsa." Cikin murna da farin ciki tambaya ta ce, "To shi kenan, Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi." Yana ƙoƙarin fita ya amsa da amin ya Allah. Cikin hijabi na fito daga ɗaki, kafaɗa ta rataye da jakar littattafaina. Na ce, "Tambaya, ni zan shiga gurin karatu." Tambaya ta ce, "To yau ba za ki je sashen Yarima ba ne?" Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Zan shiga amma sai na taso daga gurin karatu." A hankali na yi maganar, gaba ɗaya jikina babu ƙarfi. Girgiza kanta ta ce, "To shi kenan, Allah ya ba da sa'a, sai kin dawo." Amsawa na yi da amin na sanya takalmana na fita. Ranka ya daɗe, babu wani abu da za ka nema na kasa mallaka maka shi matuƙar ina da iko. Ni ne mahaifin Sumayya kuma na baka ita, ina roƙon Allah ya sanya alkhairi a cikin aurenku. Magajin sarki faɗaɗa fuskar sai da yalwataccen murmushi ɗauke a kan fuskar tasa. Ya ce, "Na ji daɗi sosai kuma na gode da wannan kyauta da ka yi mani. Insha Allahu kuma zan sami mai martaba na shaida masa maganar da duk yanda muka yi. Na gode ƙwarai da gaske, kana iya tashi ka tafi." Bawa Lawi godiya ya sosai a gaban magajin sarki kafin ya yi masa sallama ya fito fuskarsa cike da annashuwa. Kai tsaye ɓangaren gurin dawaki ya nufa yana tafiya yana addu'a akan Allah ya sanya alkhairi a cikin al'amarin. Sai kusan kimanin ƙarfe 12:30 muka tashi daga gurin karatu. Ji na yi kamar na je gida na kwanta na huta saboda gajiya da tunane-tunane, gaba ɗaya karatun ma bana ganewa. Har na nufi gurinmu sai kuma na canja shawara, ɓangaren Yarima na nufa domin na gabatar da dukkanin ayyukana. Idan ya so idan na gama aikin sai na huta gabaki ɗaya. To ko da na shiga ɓangaren Yarima Ali, samun su Haruna na yi a zaune suna hira. Kallo guda na yi masa na ga irin ramar da ya yi. Girgiza kaina na yi muka gaisa da su sama-sama na shige su. Yana zaune a falo yana kallo na yi sallama. Ya amsa min tare da ƙure ni da ido yana kallo na. Babu yabo babu fallasa na gaishe shi ya amsa min. Fuskarsa a sake kamar ba shi ba. Kicin na nufa ya dakatar da ni. Cikin ƙosawa na tsaya ina kallonsa ya ce da ni, "Me hana ki ki zo ki haɗa min abin kari?" Ka yi haƙuri, na je gurin karatu ne kasancewar yau Lahadi. Duk rana irin ta yau muna zama da wuri ne kuma mu tashi da wuri. Wannan dalilin ne yasa ban zo a kan lokaci ba.
Ya ce da ni, me zai hana duk ranakun Asabar da Lahadi ki riƙa zuwa gurina ina karantar da ke? Cike da mamaki nake kallonsa. Ya ce da ni, ko kina ganin ba zan iya ba? Girgiza kaina ne na ce masa a'a, ba haka nake nufi ba, kawai dai a bar maganar. Yanzu ka faɗa min abin da kake buƙatar ka ci. Ba na buƙatar na ci wani abu. Na dinga kallonsa ina mamakin maganarsa. Ganin yana yi min shu'umin kallo ya sa na ɓata rai, juyawa na yi zan bar gurin, ya ce da ni, kin san ɗazu mun yi magana da mahaifinki ko? Wani irin kallo na watsa masa, ya ɓata fuska ya ce, abin naki kuma nema yake ya wuce gona da iri. Ni kike yi wa wannan kallon? Tsaki na niyyar ja, sai kuma na fasa yi masa tsakin, na ce, kun yi magana da mahaifina, sai aka yi me? Cikin nuna isa da gadara ya ce da ni, ya tabbatar min da cewa ya mallaka min ke, ko kina da ja ne? Girgiza masa kai ne na ce da shi, ba ni da ja sai abin da Allah ya ƙaddara a kaina. Amma ka sani idan ka sami nasarar aurena to za ka sha mamakin abin da zai biyo baya. Kai tsaye Rima Ali ya ce, in dai ta ɓangaren ki ne to ni ban damu ba, saboda duk girma da ƙarfin da kike da shi baki fi ƙarfina ba. Girgiza masa kai kawai na yi na tafi na bashi guri. Zuciyata na yi min wata iriyar ƙuna tare da zafi. Da gaske wannan mutumin yake aurena zai yi ya lalata min rayuwa. To ko da na shiga kicin ɗin kasa kataɓus na yi, na nemi guri na zauna na zabga uban tagumi. Iyayena na farin ciki zan auri ɗan sarki, ni kuma ina baƙin ciki don na san da niyyar da zai aure ni. Babu shakka ina jin tsoron ranar da zai sako musu ni a matsayin bazawara. Shin wane irin hali za su shiga idan wannan rana ta kasance? Wannan shine babban abin da ya dame ni. To a taƙaice dai sai da na shafe kimanin rabin awa a cikin kicin ɗin a zaune ina saƙawa da warwarewa. Kafin daga bisani na miƙe da sanyayyen jikina na fara aikace-aikace na a kicin ɗin. Magajin sarki sai da daddare ya sami zama da mahaifinsa. Cikin natsuwa ya shaida masa maganar da take tafe da shi. Mai martaba ya riƙa kallonsa yana mamakin maganar da take tafe da shi. Magajin sarki jikinsa ne ya yi sanyi don ganin yadda mai martaba ya nuna a lokacin da ya ji maganar da take tafe da shi. Yarima Ali ya ce, ranka shi daɗe, na ga kamar maganar da nake tafe da ita bata gamsar da kai ba. Mai martaba ya ce, ƙwarai kuwa maganar bata gamsar da ni ba, magajin sarki, ka duba wata yarinyar. Wannan yarinyar da kake magana a kanta, ka haƙura da ita da maganar aurenta, domin kimanin wata 3 da suka shuɗe iyayen yaran suka same ni da maganar auren 'ya'yansu. Lokacin da suka same ni da maganar kuma na sanya musu albarka akan maganar auren nasu, sannan daga baya ba na so na amince maka jama'a su ga rashin adalci na. Yarinyar nan Sumayya ba ita kaɗai ba ce a cikin masarautar nan, ka duba da kyau ka samo wata sai na shige maka gaba. Amma wannan dai tun da wani ya riga ka sai ka haƙura. Wani irin gumi ne ya shiga tsatsafowa Yarima Ali, bai taɓa zaton zai sami matsala daga gurin mahaifinsa ba. Ya ce, ranka daɗe, yanda na yarda na amince da yarinyar nan, ko Lawisa ban yarda da ita haka ba. Yarinyar nan Sumayya tana tsaye a kaina sosai, take bani kulawa ta kowane fanni. Wannan dalilin ne sa na ji ina sha'awar aurenta. Ajiyar zuciya mai martaba ya sauke ya ce, ni ma na san da haka, domin mahaifiyarka na faɗa min irin ƙoƙarin da yarinyar take yi a kanka. Babu shakka zan so ka auri yarinyar domin ta ci gaba da kula da kai. Sai dai kash, ba zan iya shige maka gaba ba a cikin al'amarin auren saboda dalilina da na faɗa maka. Idan ni ne mahaifinka to na umarce ka da ka janye daga maganar aurenta ka nemi wata. Magajin sarki kasa motsi ya yi a gurin, ya dinga jin alamun zazzaɓi mai zafi na neman rufe shi. Mama Fulani da take zaune a gefe guda ta ce, magajin sarki, ka bi umarnin mahaifinka ka janye maganar auren yarinyar nan. Kamar yadda mahaifinka ya baka umarni. Idan kana buƙatar so ka haɗa mata biyu ne to sai ka duba wata ko da a cikin bayi ne, insha Allahu za mu shige ma gaba. Murya na rawa Yarima Ali ya ce, mama, ke kin san mahimmancin yarinyar nan, ke kika haɗa ni da ita. Ina ganin duk wacce zan nema ba za ta kama ƙafar Sumayya ba. Hakika duk wata yarinya da zan nema mama kin san ba za ta kama ƙafar Sumayya ba wajen gaskiya da riƙon amana. Mama, ina roƙonki da ki yi wani abu a cikin wannan al'amarin. Girgiza kanta ta yi ta ce, magajin sarki, zan fi kowa son ka auri yarinyar nan saboda na san wace ce ita. Amma a yanzu ni ba ni da wata magana da zan yi a kai tunda mahaifinka ya yanke hukunci.
Shikenan, magana ta ƙare. Sai dai mu roƙi Allah akan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Shiru magajin sarki yayi tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Washe gari da safe da wuri na shiga sashen Yarima saboda na san da wuri yake tafiya aiki. Wannan dalilin ne yasa na shiga sashen nasa da wuri. Shiru lokacin da na shiga sashen nasa, babu alamun motsi. Kai tsaye kicin na shiga na dama masa kunun gyaɗa. Na soya masa ƙwai a gurguje na jera masa a kan faranti. Na ɗauka na fito kenan na hango shi yana saukowa daga sama. Yanda na ga fuskarsa a murtuke babu wani annuri yasa na sha jinin jikina. Kai tsaye hanyar fita ya nufa, bakina na rawa na ce, "Ranka daɗe, barka da asuba. Za ka fita baka karya ba. Ka yi haƙuri don Allah, ban gama a kan lokaci ba." Kafin na ƙarasa magana ya juyo da ki tire ɗin da yake hannuna, nan take kofin kunun ya tuntsire. Murfin kofin kunun ya cire, kunun ya tuntsuro min a jikin ƙirjina. Mazubin ƙosan kuwa nan take ya faɗi ƙasa. Ƙosan ya tarwatse a gurin, raɗaɗin zafi ya gigita ni, nan take na cillar da farantin. Ina faɗin inna lillahi gami da yarfe ruwan kunun da yake jikin rigata. Filas ɗin kunun ne ya gangara kusa da ƙafarsa, da yake takalmin ƙafarsa mai yatsu ne. Nan da nan ya janye ƙafarsa yana dubawa. Ido jawur nake kallonsa. Tsabar takaici da baƙin ciki ya sanya hawaye ya ƙwace min. Kallonsa kawai nake, bakina sai rawa yake yi. A ɓangarensa kuwa bai tsammaci hakan da ya mata za ta sami tsautsayi ba. Ya yi mata hakan ne domin ya huce fishinsa, sai gashi kuma ya ƙona mata ƙirji da ruwan kunu. A sanyaye Yarima Ali ya dinga bin ƙirjinta da kallo, gaba ɗaya fatar ƙirjin nata ta ja ta soma tashi. Sai Yarima Ali ya ji gaba ɗaya duk ya bi ya saduda domin ya lura ta ƙone sosai. Inda nake ya ƙaraso, yana zuwa na ɗaga hannuna da niyyar marinsa. Da sauri ya riƙe hannun nawa yana kallona. A marairaice ce da ni, "Ke haƙuri, ban yi tsammanin za ki ƙone ba." Fisge hannuna na yi da sauri na ture shi na kama hanya zan bar gurin. Kawai na ji ya riƙo ƙuguna tsam, ya ɗora haɓarsa a kan kafaɗata. Bakinsa ya sa a daidai kunnena ya ce, "Ki yi haƙuri." Gaba ɗaya ji na yi jikina ya yi sanyi, na dinga zubar da hawayen baƙin ciki. Babu shakka Yarima Ali ya zamar min ƙarfin ƙafa, ya kuma shigar min rayuwata yana yanda yake so da ita. Sosai ya riƙe ƙuguna ya matse ni a jikinsa, yana sauke wani irin numfashi. Yunƙurin ƙwace jikina na yi, ya sake riƙe ni tsam a jikinsa. A raunane ya ce, "Ba zan sake ki ba sai kin yafe min." Hawaye ne suka sake ƙwace min, a sanyaye na ce masa, "Me kai min kake nema na yafe maka? Ni ai baiwa ce. Zan iya kwanciya ma ka bi ta kaina ka wuce, kaga kuwa don ka ƙona ni ma ba wani abu ba ne." Saukar hannunsa na ji a saman ƙirjina yana shafawa, "I'm sorry, my love." A harɗe ya faɗi maganar. Yanda yake shafa fatar gurin ya sanya tsikar jikina duk ta biyu ta tashi. Gaba ɗaya na ji gwiwata ta yi sanyi, a raunane na ce masa, "Sake ni, na yafe maka." Yan sake na Yarima Ali ya ci gaba da shafa fatar gurin, yana sauke min hucin numfashinsa a wuyana. Gaba ɗaya jikina ya yi la'asar, ikon Allah. Allah ya haɗa ni da nacaccen mutum. "Ki bari na duba miki gurin da kika ƙone." Da sauri na ce masa, "Ni fa ban ƙone ba, ka sake ni na tafi, na yafe maka." Da sauri ya juyo da ni, kafaɗuna ya riƙe, ƙurawa fuska ta idanu ya kafin na ga ya sauke idanuwansa inda kunun ya zuba ya zuba wa ido. Ina kallonsa ya sanya bakinsa yana hura gurin. Na saurin ture kansa, gabana na bugawa. A bige ya ɗago da kansa yana kallona da jajayen idanunsa. Ɗauke kaina ne daga kallon fuskarsa don gaba ɗaya ni yanzu al'amarinsa tsoro yake bani. Hannu ya sa ya juyo da fuskata yana wani marairaice fuska. Ya sanya harshe yana lashe busasshen hawayen da yake kan fuskata. Muryata na rawa na ce masa, "Don girman Allah ka daina abin da kake yi, babu kyau fa. Ka sake ni na tafi, na ce maka na yafe maka. Wallahi ni na ce na yafe maka." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke, na ga ya daidaita natsuwarsa. Hannuna ya riƙe ya fara tafiya. Turjewa ne cikin faɗuwar gaba na ce masa, "Ina za ka kai ni?" "Zan duba miki ƙunar ne." Girgiza kaina ne na ce, "Ka bari kawai, in Allah ya yarda ba za ta tashi ba." Ido ya tsirawa gurin kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ya kalle ni, ɗauke kaina ne saboda ni gaba ɗaya yanzu bana son kallon ƙwayoyin idanunsa. "Sumayya." Kallonsa na yi saboda jin yadda ya ambaci sunan nawa.
Ya ci gaba da cewa, mai martaba ya umarce ni akan lalle na janye maganar aurena da ke. Ajiyar zuciya na sauke a lokaci guda kuma na ji wani irin farin ciki ya mamaye zuciyata. Girgiza kansa ya ce, na san jin wannan maganar ya sa ki farin ciki ko? Shiru na yi ina kallonsa, ya girgiza kansa a karo na biyu. Ya yi wani irin murmushi ya ce, ni yaro ne mai biyayya gami da bin umarnin iyayena. Saboda haka zan yi ƙoƙari wajen ganin na bi umarnin mahaifina, amma fa ki sani, duk hanyar da na san zan bi na hana ku jin daɗin rayuwa da ke da masoyin naki, to ki sani cewa na sani, mafita kawai a nan shine ki mallaka min abin da nake kula fici. Idan na samu ko sau ɗaya ne, to zan bar ki ki yi zaman lafiya ke da mijinki. Yanda yake maganar ya nuna min cewa tabbas zai iya aikata komai a kaina da Haruna. Jikina ne ya yi sanyi, na dinga jin tsoron sharrinsa. Kasa magana kawai na zuba masa jajayen idanuna ina kallonsa. Baki ce komai ba Sumayya, ya faɗa yana sake na niƙar jikina. Yallaɓai, ba ni da abin da zan ce maka saboda na fahimci kayi nisa, baka jin kira kuma baka tsoron Allah. A kan biyan buƙatarka kuma babu komai, duk abin da za ka yi mana ka je ka yi, Allah yana nan yana kallon ka. Ok, wannan maganar taki ta nuna min cewa ba za ki bani abin da nake buƙata ba. Kai tsaye na ce masa, shin wai sau nawa kake so na faɗa maka wannan maganar ne? Na faɗa maka cewa ba zan taɓa amincewa da kai akan saɓon Allah ba. Yallaɓai, ba zan taɓa baka kaina ba ko da kuwa za ka sa min bakin bindiga a maƙogwarona. Wallahi sai dai ka kashe ni. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na biyar. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na ɗaya a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 43. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 43. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 43. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 43. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Jodi ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 43. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da samun shirye-shiryenmu ko kuma littattafanmu na karantawa, za ku iya ziyartar mu akan adireshinmu da ke kan yanar gizo akan www.arewamagicnews.com.ng. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.